Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Zamu tattauna akan al'amuran da suka shafi harkar wasan damben gargajiya, musamman abubuwan da suka faru a shekarar da ta gabata, wato shekarar da muka yi bankwana da ita, shekara ta 2025.
25.
Wanda ni Muzammil Muhammad, ɗan jarida da ke jihar Kano, da kuma Alramos mai Alramos TV Da ke nan jihar Katsina, za mu tattauna.
daga jihar Katsina.
Muna da filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Open Theater a garin Katsina. Alramos, barka da wannan lokaci.
Malam Muzammil, muna lafiya.
Alhamdulillah Ramos. To alhamdulillah Ramos, Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu.
Wannan gaskiya ne.
An fafata wasanni tun daga kan January har zuwa Disamba na shekarar ta gabata.
Gaskiya ne.
Bara mu ɗan yi duba akan duka Najeriya, duka 'yan damben Najeriya da suka fafata. Mu ga su waye in za a ba da kyautar gwarzon shekara ta Najeriya, wa ya kamata a ce ya lashe ta.
Gaskiya ne.
Ban sani ba a wajenka, kafin in shiga in fara ɗauraya ko kuma in shiga ɗaurayar.
Eh, mu shiga ɗauraya.
To abin da zan fafata da shi shine, masu kallon sauraro, kuna biye da sanin cewa ko in ce kuna sanin cewa a wannan shekara ta gabata an fafata damben sarauta wanda aka daɗe ba a yi ba. Allah ya ba Alƙanin Bello sarkin dambe nasarar ƙara lashe wannan gasa a jihar Kano.
Gaskiya ne.
A jihar Kano dai, baya ga haka, Autan Mamman ya dawo dambe, ina tunanin a wannan shekarar da muka yi bankwana ita ya dawo dambe ko?
Eh.
Ya yi 'yan kashe-kashen shi, wanda shi ma abin a jinjina masa ne.
Tabbas.
Kazalika Garkuwar da sarkin dambe a wannan shekarar ne ya ƙara tabbatarwa shi fa sarki mai tuta uku ne. Domin a shekarar 2024 muka yi bankwana ita waccan, an ɗora masa bashin kashe-kashe, an bubbuge shi. Amma Allah cikin ikonsa a wannan shekarar 2025 ya abin da ya ba duk duniyar dambe mamaki. Ya zo ya buge dukkanin waɗanda suka buge shi. Kama daga kan su Zazu, su Ramadan, su Dogon Messi, wasu ma har ƙara masa bashi yayi.
Tabbas.
Ga ayi kullun shi ma ya taso da tashen shi daidai gwargwado. Ga Jino Ramadan, shi wannan tauraro tana haska cewa a zuwa gaba za a samu da babban ɗan dambe.
Tabbas.
Ga kuma 'yar mage. A shekarar dai 'yar mage da ta shekarar ta gabata ya yi dambe da Garkuwar Cindo, ya yi dambe da Autan Mamman, duka a shekarar da muka ban kwana da ita. Ga kuma bayyanar Sangon shagon Bagon Shi ma ya zo ya cika baki.
Shagon Bahagon Ali Kawuji. Kafin nan ban numfashinka ba.
So nake
Akwai Dogon Isiya.
Ai duk ban je ba, duk suna hanya, duk suna hanya. Ka gane, akwai Sangon, shi ma ya bayyana. Alhamdulillah, ƙarshen shekarar nan, tunda a ƙarshen shekarar nan ya samu nasarar bige Alasan a nan jihar Katsina. Baya ga ƙoƙari da yayi da je hama a garin Abuja a gasar African Warriors.
African Warriors.
Sannan ga Dogon Isiya, shi ma a nan jihar Katsina Allah ya bashi nasara ya lashe gasa Ta keke napep sabo ga daga da babur ne, amma cikin ikon Allah gasar sai ta juya ta samu a tagomashi, daga babur sai ta koma, daga babur mai kafa biyu ta koma babur mai kafa uku.
ta keke napep.
Ga Bahagon Alkansila babba Mai dambe, wanda ya je ya fafata a jihar Katsina ma, ya je ya fafata gasar National Sport Festival, wanda Dogon Isa ya ga ɗauko Katsina gwal, dogon shi dogon
Mai dambe. Dogon Isiya. Wannan Bahagon Jamilin Bangi.
Bahagon Jamilin Bangi, shi Jamilin Bangi bai kawo.
Shi ina kamar na biyu ne ya zo.
Na biyu, shi Bahagon Alkansila babba.
Kaga Silba ne. Shi ma Bahagon Alkansila babba ina kamar silba ne, saboda ai da shi da Alasan suka yi.
Eh, 'yan mage ne ya kawo gwal da shi da Dogon Isiya.
An Gosha.
Dan Gosha ya kawo da Dogon Koko Besse.
Shi ya kawo gol da Dogon Isiya.
To waɗannan dai na tunanin su ne wanda za mu ɗan yi, musamman ga shi ma Alasan. Shi ma ya yi ƙoƙari a wannan shekara.
Mun leƙa jihar Sokoto, akwai irin su Bahagon Umaru, yara ne wanda suka taso.
Eh, ai waɗannan suna kamar suna layin su Jino Ramadan ne. Ai bayan akwai wani shagon Jango.
Akwai wannan shagon Jango.
shi ma Ya yi bige-bige.
Kaga shi wannan ba yaro bane ba dama wannan.
Eh, amma misali duka za mu duba ne iya dubawan mu. Ba mu ce wanda ba mu kawo sunansa bai ƙoƙari ba.
Gaskiya ne.
Illa iyaka abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da mu wanda ba muka iya tunawa.
A daidai wannan lokacin.
Inda rubutawa aka yi, to shi na cewa da wane da wane da wane, kuma ko shi wanda da duk wanda muka faɗa a yanzu kowa ya san yayi ƙoƙari. Kuma ya san ya nuna jarumta. To a cikin waɗannan, Alrama zan lissafo, tankaɗe min, rairaye min Ka bani guda shida wanda na kake tunanin sun fi kowa bajinta a ciki.
To Muzambilu, ka san duk abin da aka ce ana so ka yi shari'a ta adalci ta Allah. To misali, kamar yadda ka lissafo 'yan damben nan dukansu, kowane za ka iya shaida ma duniya cewa ƙila ya bige wane, ya bige wane, ya bige wane, ya bige wane. Kaga duniya za ta ɗora shi kan mizani. Idan an ce wane ne, kaga za a tabbatar da cewa ya tabbata, ba san rai aka yi ba. Idan aka ce misali aka ce wannan Alƙanan Bello, to kila kaga in aka ce Alƙanan Bello iya dogon wannan damben sarauta kaɗai ya ci, shine gwarzon shekara, kaga mutane za su ga kila kamar baka yi masa adalci ba. Saɓanin in aka ce Garkuwar Cindo, in aka ce Garkuwar Cindo ya rama duk kisoshin da ake masu, kaga wani wannan bai ishi ya zama hujja ba wanda zaka ce Garkuwar Cindo shine best. Idan aka ce wannan abin ga, idan misali ka ce Alasan, Alasan ya buga dambe a Sokoto, shi ma ya ci final. Kaga idan aka ce shi da Shagon Kosila, idan aka ce iya kaɗai wannan damben ta Sokoto ita ce, kaga shi ma ba zai zama hujja ba, saboda mi? Dogon Isiya ya ci mashin nan, Alƙanan Bello ya ci sarauta nan, wannan ya ci, Alasan ya ci nan wurin, wannan ya ci nan wurin. Kaga dole sai an ce kila ya bige wani, ya bige wani, wannan nan gwani ne. Akwai gwanaye guda biyar ko shidda ko 10 ma wanda ya bige su iya cancanta. Idan Alƙanan Bello ne, kila kana iya lissafa mutum 10 wanda ya bige, wanda a duniyar dambe duk wanda ya bige su ya cancanta. In Garkuwar Cindo ne, idan ka lissafa mutum 10 wanda ya bige a duniyar dambe wanda duniya ta shaida, ya cancanta. Idan Bagon Alkansila babba ne, idan ka lissafa wannan 10 shi ma ya cancanta, ya cancanta. Idan misali Dogon Isiya ne, in ka lissafa wannan 10, eh, dogon duniya za ta tabbatar da cewa eh, wa'annan mutanen da aka lissafo wane ya cancanta, ba wani son zuciya ko son ra'ayi ko wani makamancin shi. Misali, a iya fahimta ta kenan. Shin ɗaukowa zami daga farko, ya bige wani, ya bige wani, ya bige wani, ya yi nasara a damben gasa da wani, ya ƙetare irin haɗarurrukan da ya ƙetare ko?
Eh, ai yanzu misali abin ka san shi tunda batu ake na sharhi, ba arewa ba kudu ba gurmaɗa, duk wanda ya wasan da muka lissafo ba a zaɓi wani ɓangare guda ɗaya an ce shi ba. Amma dole a haka ake ƙwallon ƙafa, haka ake kowane wasanni, kowa yana buga wasan, amma ƙarshe a ce wane ne ya fi nasara, ya man of the match. Ka gane? World footballer. Ka gane? To saboda haka idan misali da na ce ka ban 'yan wasa shida, misali sai ka ce min ka ban Dogon Koko Besse, ka ban Ali Kanin Bello, ka ban Alasan, ka ban ka ban Garkuwar Cindo, ka ban ba mu sa ma Dogo Mai Takwasara, mu sa Dogon Messi ba.
Garkuwar Cindo, Akwai Dogo Mai Takwasara akwai, ai shi yasa na ce ma yanzu misali.
To tsaka dara ka bani guda huɗu.
Ka san wani abu, ban katse numfashinka ba. Misali ne zan dan bada wani misali. Yanzu mu ɗauka a gidajen dambe guda biyar ko shidda, kowane gidan dambe kana da zakara wanda a shekarai, cikin wannan shekarai, shine ya zama gwarzon shekara.
shekarar Da muka yi ban kwana da ita.
Yawwa, muka yi ban kwana da ita. Misali idan ka ɗauko jihar Nasarawa, ƙila suna da ɗan dambe wanda idan ka bibiya, wanda ƙila ya yi abin da a shekarar gidan damben ba wanda ya yi shi. Misali idan ka te Legas Alabar Rago za ka iya samu nan, idan ka dawo nan Katsina za ka samu, idan ka te Kano za ka samu, idan ka dawo Sokoto za ka samu. A ga gidan dambe guda biyar kenan wuri. To dukkan su misali idan ka ɗauka tsinto wa'annan ka aza su kan mizani, su ne nake tunanin za ka iya cewa a nan za ka iya tantance cikin su wane ne wanda zai iya zama gwarzon shekara.
To amma kuma abin kamar ba zai yi ta haka ba. Ka san me yasa? Wataƙila 'yan damben nan da shi ne a nan, nan shi ne a nan. Yanzu misali, ɗauki Alƙanin Bello da Garkuwar Cindo. A kwanan nan
Sarki mai tuta uku ne da sarki mai tuta uku.
A kwana-kwanan nan Garkuwar Cindo ya buge Alƙanin Bello. Alƙanin Bello ya buge Garkuwar Cindo. Amma ba a gari ɗaya ba. An bige a Benin, Garkuwar Cindo ya buge Alƙanin Bello. A Ogere, Alƙanin Bello ya buge Garkuwar Cindo.
Ya bige Garkuwar Cindo.
A Sokoto, Garkuwar Cindo ya buge Alƙanin Bello. Ya ƙara buge shi. Yanzu an ce an samu su dambe. Bagon Alkawoji ya buge Alƙanin Bello a Sokoto. Ka fuskance ni? To saboda haka sai dai mu haƙura da wani, saboda in ka ce a garin nan, to shi ne a garin nan, shine a garin nan, shine a garin nan. Mu kalli jarumta. Misali bari an fidda wasu 'yan wasa guda huɗu. Amma bari mu kalli kudu, arewa da gurmaɗa, shine za mu fi samun sauƙi. Ka gane? A gurmaɗa zan ce ma mu ɗauki Garkuwar da Sarkin Dambe. Mu ɗauki Bahagon Dogon Koko.
Kahin minti ɗaya. Wani hanzari ba gudu ba, yanzu kaga muna ta lissahi lissahi, yanzu akwai Dogon Dogo. A shekarar da ta wuce Dogon Dogo ya yi ƙoƙari, ya yi performing, duniya ta san shi. Amma kaga cikin lissafin mu ma bai shigo ciki ba. To kaga wani kila zai ga kamar shi wanda yake ra'ayin shi zai ga kamar ma ba a yi mai adalci ba kuma nan wannan a wannan ɓangaren.
Ai mun riga mun yi bayani. Kana cikin bayani fa can ba mu masa Dogon Messi ba. Ka gane, ai rashin kawo ɗan wasa ba shi yake nuna cewa ba a ra'ayinsa ba. Sai dai kawai wataƙila a shekarar duk ƙoƙarinsa akwai wanda muka lissafa sun fi shi ƙoƙari. Kuma ko mutum ko ya ko ya so haka ne, waɗanda muka lissafa abubuwan da suka yi, waɗanda muka lissafa muka faɗa, to sun fi waɗanda mu faɗo ba.
Gaskiya ne.
Kowaye kai a damben Najeriya, in dai ba mu sawo ka sunan ba, ba mu ce baka ƙoƙari ba, amma wanda muka kawo su tauraron su suka haska suka yi matuƙar ƙoƙarin duk duniya ta shaida. Ka gane? Ba kuma don ba ma ra'ayin mutum ba ne, to amma inda za mu samu sauƙi sai mu ce to Gurmaɗa mu ɗauki mutum biyu zuwa uku, arewa mu ɗauki mutum biyu zuwa uku, kudu mu ɗauki mutum biyu zuwa uku, za a samu sauƙi yanda za a warware waɗannan al'amura. Hakan yayi?
Haka.
To mu kalli Garkocin Dogon Koko Besse. Wa za a sa?
A sa Dogon Dogo saboda ka san dalilin da yasa?
Eh.
Ai Dogon Dogo ya zo final a cikin wannan shekara ta damben sarauta. Ka kau ko ka ki ko ka so da abin da za ka yi, in dai duk wanda aka ce damba ce ta sarauta ya buga. Ƙarshe Dogon Dogo a cikin wannan shekara ya buge Alasan, kuma har yanzu kisan nan bai rama shi ba. Haka Alasan yanzu yana ɗaya daga cikin wannan zuciya arewa.
Shi ne ma jagoransu gaba ɗaya.
kuma Yawwa, to in ka lissafa kuma kila a ɓangaren kudu akwai kuma wanda ya ɗan bibbige shi ma.
Sa Dogon Dogon su Bahagon Alkawoji su Sangon suna gefe suna jira, yan reserve kenan. Ka gane? Bara mu kalli arewa. Alƙanin Bello Sarkin Dambe, Alasan Garkon Bago Shagon 'yan sanda. A wata Mamman za mu sa ku a yi kullum.
Ba ra'ayina za a sa ba. Ka san dalili?
A'a, ai a ƙoƙari fa kawai ka duba wani ra'ayi, ba fa ra'ayi ake magana ba. Kai performance nake so ka duba kawai.
Performance.
Eh.
Autan Mamman a dawowa tai naga kamar yayi kisoshi da yawa a jihar Kano wanda har aka zo aka rama shi aka bashi kyauta.
Ƙwarai kuwa. To sa Autan Mamman ɗin. A yi kullum da Jino Ramadan. Suna jira. Ba mu na ɓangaren yankin kudu.
Yankin kudu.
Eh.
Akwai Yar Mage.
Ɗaya.
Akwai Shagon Kusilayi.
Biyu. Shi ma ya yi final a Sokoto.
Ya yi final a Sokoto. Wanda zan ci za a sa ko nike tunani Zazu ne, kuma Zazu Allah ya kawo mai rauni a cikin shekarai. Sai dai a hasashen ka kila akwai wani abun da ni na iya mantawa wanda kai zaka iya tuna shi cikin 'yan damben kuɗin.
Ai suna da yawa, ga Sha'aban, ga Autan Kudawa,
ga wannan ɗan Usi Bahagon Sisko.
Ga Dogon Sisko.
Kwamanda.
Ga to Kudawa wani za a sa a ciki?
Ai option ne ka ban option na guda uku, na kawo ma mutum biyu, na kawo ma Yar Mage, na kawo maka Shagon Kusilayi.
Eh, tabbas.
Kaga kai ma zaka iya hangawa.
Ai so nake ga kwana-kwanan nan mu sa Sha'aban saboda ya buge Autan Mamman a
A Gwagwalada Abuja ba?
A Abuja. To Alramas mu ɗauki Alhassan ko kuma ɗauki Alƙanin Bello, mu ɗauki Alhassan. Waye a cikin su yafi ƙoƙari a shekarar ta gabata?
Wanda ya fi ƙoƙari.
Eh.
Ai dukansu sun yi ƙoƙari.
Eh, amma dole wani zai fi wani.
Dukansu sun
Wa ya fi kawo result?
Mazan shekarar nan wata na da yawa. Ka kama January, February, March, April.
Ali Ramos.
Wata 10 zan iya tuna kila.
Yanzu tsaka ji. Wata magana ma ta zo, wani tunani ya zo a zuciyata.
To.
Saboda kana ta turo min magana ina kawar da ita, amma ko da wannan magana da kake turowa, ko da ina so a ture su mutane su gane ba a nan muka dosa ba, wata za ta iya tsaya zuciyar wani.
Tabbas.
To saboda haka masu kallo da sauraro, kuna dai tare da tashar Mazajen Fama TV, Ali Ramos TV, muke kawo muku wannan sharhi a daidai wannan lokaci. Mun tsaya akan a arewa mun ɗauki Alasan kan cewa duk arewa ba kamar sa, da shi da Alƙanin Bello da Autan Mamman. Yayin da muka aje 'yan zaman kota kwana mutum biyu, Muka ce Jino Ramadan da Ayi Kullum daga ɓangaren arewa kenan. A Gurmaɗa muka ce Sarki Garkocin da ya fi kowa ƙoƙari a shekarar ta gabata, Dogon Koko Besse ya fi kowa, yana daga ci, sai
Dogon Dogo.
Dogon Dogo Mai Takwasara.
Mai Takwasara.
Sai muka ce Sangon da Bagan Alkawaje suna reserve, suna jiran kota kwana. A kudu muka ce 'Yar Mage, muka ce Muka ce Shagon Kosilaye.
Shagon Kosilaye. Sha'aban.
Muka ce Sha'aban. Autan Kudawa, Zazu suna jiran kota kwana. Bara mu tsaya a nan.
Dan jin ra'ayoyin masu kallo.
Za mu za mu In ya so zuwa gaba Ko ta lambar tarho ne, inda abin da aka tattara mun bar wannan zaɓen, yanzu ku zaɓa.
Ra'ayoyi su ba su dama su ma. Mu ji ra'ayoyinsu.
Mu dai mun zaɓo namu. Duk da haka ne yanzu akwai nake ganin a cikin sanan guda ɗan kafin da yayi to amma saboda
Kuma masu kallo kuna da ra'ayi, kuma akwai abubuwan da ku kun hange su wanda mu ba lalle ba ne a wannan zaman yanzu mu hange su.
Yawa, to saboda haka Ku ba mu ra'ayinku.
Yasa muka ba ku dama.
A'a, ni na zaɓi wane wane, za mu tattara Alramas wanda ya fi kowa ƙuri'a a ciki. Za mu ƙirga, mu ƙirga wanda ya fi kowa ƙuri'a, sai mu zo mu bayyana wa kai ba mu ha mu ƙoƙari mu samar da wani abu ko karrama shi mu tunda yanzu mun bar abun a duniya, mu samar da award ta musamman wanda 'yan kallo su da kansu suka karrama shi, mu sake ta.
Ba mu ba.
Eh, ba mu ba. In aka ce za mu ci zaɓe open daga nan insha Allah ta'ala har ƙarshen wannan wata na January zuwa February, za mu tabbatar da wanda kuka zaɓa da kanku, mu kuma mu zo mu karrama shi, har ma da sauran, tunda akwai makarantu da jami'o'i da suke karrama da ƙungiyoyi na harkar wasan da suke karrama, za mu iya ba su wannan result cewa to 'yan kallo da kansu ga wanda suka zaɓa kuma a karrama shi insha Allah ta'ala.
In Allah ya so ya Ga wanda ya zama gwarzon shekara.
Allah mutum yana ganin kamar haka yayi.
Wannan gaskiya ne. A haka yayi, shine daidai. Ka san in an ce ma iya ma dan adam sai Allah.
To.
Amma wannan dama ce muka ba da duk wanda yake gani, saboda mu idan muka ce wani zai ga kila ra'ayi muka yi, amma iya abin da muka hango muka diba cancanta.
Yau kuma dan Allah ran annabi.
Amma in kai kana ganin akwai wani abu wanda mu ba mu gan shi ba, dama ce muka ba da, zaka faɗi ra'ayinka.
Kuma dan Allah dan annabi, ba cin mutunci ba.
Babu zagi, ba cin mutunci.
zagi. In ka ce misali ni na zaɓi Ali Ramos gwarzon shekara, saboda ya ka faɗi hujjarka.
Sai ka faɗi ra'ayinka. Akwai
Ya kashe wani, ya kashe wani, ya kashe wani, ya kashe wani.
Gaskiya ne.
Muna dakon sauraron ku masu kallo da sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci domin samun shirye-shirye masu gamsarwa tare da faɗakarwa. Mazajen TV, Ali Ramos TV, muna godiya. Ali Ramos.
Muzambil, suna godiya da fatan alkhairi.
Masha